Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wani matashi ne mai suna Ahmadu Yaro, ɗan shekara 27. Mun kama shi ne saboda ya juma yana lalata 'ya'yan mutane. Wadda ya yi na kwanan nan ya ma wata 'yar wata 3 da kwanaki a duniya. A wannan fyaɗe da aka yi an samu matsala har ya ɓata mata hanji, ya tsitsinka mata hanji. An kawo ta nan Dalhatu Araf Specialist Hospital da ke garin Lafiyan Bare-Bari, sun ce abin ya fi ƙarfinsu. An maida ta can asibitin koyarwa na Jos. To alhamdulillah dai ana mata aiki kaɗan-kaɗan. Labari da muke da shi shine sun ce sai an mata aiki har guda 9. To yanzu an yi uku dai an kuma samu nasara a kansu.
Yaushe ne aka yi mata wannan ta'asar ita wannan yarinya?
An mata ne ran 27 ga watan 5 Mai ɗin. Da misalin ƙarfe 2:33 na dare aka gano ta cikin wani kango inda ya je ya lalata da ita.
Wato na fahimci kimanin sama da wata guda kenan da yi mata wannan, da yi mata fyaɗe ɗin.
Haka yake.
To kamar me ya ɗauke, yaushe aka kama shi matashin da ake zargi?
Mun kama shi ne shekaran jiya.
Amma me kai ku har me janyo aka da samu tsaiko, aka samu tsawon lokaci kafin a kama shi?
Eh, su da suka samu wannan matsalan ba su kawo mana mun korafi ba. Saboda haka daga baya ne muka samu labari ga wani abu ya faru. Sai muka yi sauri muka je muka tuntuɓe su, sai suka ce haka ne. To muka tambaye su ko suna tuhuman wani, suka ce a'a. To wannan sai ya sa muka yi mass arrest. Duk wanda muka san ya taɓa laifi a ƙauyen sai muka kama su. To a cikinsu ne sai wani ya nuna mana wanda ya yi. Da muka kama shi kuma sai ya yadda shi ya yi.
Kamar shi wanda aka kama shi, an kama shi a ƙauyen ne ko kuma ya gudu ya tafi wani waje?
Ya gudu baya ƙauyen, amma da muka samu labari muna binsa muna binsa, sai Allah ya bamu da sa'a sai muka kama shi kusa da Akwanga. Mun kama shi ƙarfe 2:57 na dare.
Ita yanzu yarinyar nan wani hali take ciki ita yanzu?
To tana cikin hali mai wuya gaskiya, domin ta ciki take bayi kuma ta ciki take bawali. Amma likitoci yaranmu da suka je Jos jiya, likitan da ke mata aiki ya tabbatar mana cewa insha Allah za ta samu lafiya.
Kamar shi matashin yanzu, kamar kun gurfanar da shi a gaban kotu, wani irin laifuka kuke tuhumarsa?
Ai laifuffukan suna da yawa, sai dai babba daga ciki shine defilement, lalata yara ƙanana. Domin ba ma lalata su kaɗai ba ne, wannan kusan ma ƙoƙarin kisa ne ga waɗannan yaran. Kuma in har kotu ta tabbatar da laifinsa, to gaskiya zai ɗanɗana kuɗarsa.
Kamar ya matsalar nan take ta fyaɗe a jihar Nasarawa?
To irin wannan dai na yarinya 'yar wata 3 a sani na tun da na zo wannan shine na farko. 'Yar wata 3 ne, wannan shine na farko. Kuma in Allah ya yarda za mu hancin tuƙa daga yanzu.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne ku da kun sani. Rawan da na ɗora jiya da yamman nan ba, ina cikin fara'a ne da murna, amma ba ku san na menene ba. Na ce bari in bari tukuna sai na ji tabbatacciyar zance kafin fito muku magana. To da safen nan shine an sauke mini sukwati, an sauke mini zance mai daɗi, zancen kuma ya mini daɗi. Da safen nan na yi magana da iyayen Rukayya, an ɗauke su zu sun ɗau tafiya, shine sun kama hanya kenan sai ofishin me ana kira shi nan single defense ba, wanda turawa na kira su wai civil defense, shine an kai su office ɗin kenan, an ce ana jira. Na zauna na ta jira zance, na ta jiran zance, ayasa na ce wani bayani ne, sai kawai gaya muku fafawon an fitar da mutumi, an ce ai ga wanda ya bayyana, kuma ba ku san wani abu ba sai ya faɗa. Dama randa na te ƙauyen nan ba sun nuna mini yara ƙanana, sun ce yara na wajen 5 kenan ana yi ma fyaɗe, kuma da an tambaye shi bai musa ba fa, kar ku yi musu da ikon Allah ba. An tambaya shi ya faɗi magana, ya ce duka yaran da an kausu nan tabbas shine ya musu fyaɗe. Saboda haka yanzu batu ba yana hannun hukuma ne, shi kuma mutumi yana hannun hukuma har yanzu. Matan gwamna Za ta yi bayani menene ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ni ban sani ba, ban san abin da ya faru ba. Sai kuma bata yi bayanin ba, amma an ce za ta yi bayani saboda Hajiya Salifat, aikin ke na yi kyau. Ke ne kin tsaya da mun yi mitin da ke kwanaki, mun ce na gaya muku zan ba ku sati 2 na ku gama binciken ku. Kuma kafin sati 2, yau sati 1 da kwana 1 kenan wo, shine fa an fitar da magana an ce gashi fa an kama wanda ya yi fyaɗe. Saboda haka gwamnatin Nasarawa muna jira, amma kuma ba a gama magana ba fa. Za mu jira mu ji wani hukunci na za a yi ma ɗan talikin nan, saboda ba na farko kenan ba, ba na biyu ba kenan. Amma jama'a na san kuna jira ne yi bayani, kuma na yi bayani. An ga wanda ya ma yarinya na fyaɗe, kuma ba za mu bar shi ya tafi hakan nan kawai ba. Amma saboda ni ba ina nan ne ba, bari mu jira mu gani. Idan Allah ya yarda, kuma na yarda da Allah, na yarda gwamnatin Nasarawa za ta kwatan mana 'yancin mu. Yawwa, a matsayin yarinyar nan kuma Rukayya, yar wata 3 da an yi ma fyaɗe, insha Allahu Allah ya kawo ƙarshen fyaɗe a Dogi. Da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ne za mu ci gaba da tona su, kuma za a ci gaba da kama su. Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, na karya muku ɗan kwali. Ina ce wani bayani ne, muna jira mu ji hukuncin da za a yanke ma ɗan talikin nan ne. Amma kafin nan, gwamnatin Nasarawa, ina gaishe ku, na muku ku da kun san komin kuma. A ci gaba da bayyana su fa, an kama wanda ya yi, ku isar mana da saƙo, mu kuma za mu tona su. Yawwa, ban yi zagi ba, amma wallahi tala in zagi ya kama zan buga shi. Yan gwafan bari dai in bashi haka, ku da kun sani. In masu yi fyaɗe, by the time da za mu fara kama ku ba, za ku daina ai. Gashi mun fara kenan wo, muryar mu bai faɗi ba. A ta kama su, kar ku manta kuma za a fita fa a dinga sa takunkumi, ina gaya muku, a yawaita wanke hannu. Mutanen Allah, mutanen ƙwarai, ku da kun sani.